Malamai, kun gane, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan Man Jafar, Allah ya ji kan Sheikh Dahiru Bauchi. Wa'innan malaman, ni da ke dai har mu rasa ranmu ba za a daina magana su a gaban mu ba, ko muna son su ko ba ma son su, saboda abin da suka tunkara kawai mai aka ce Ubangiji suka tunkara kawai, kar a yi kaza ba daidai ba ne, da kaza ne daidai. Kuma wannan Allah ma ya ce ba wai wannan ba ne shari'a, a kawai faɗakarwar ce wannan akan ta suka tsaya. Jafar akan wannan ya mutu, haka shi ma me aka Sheikh Dahiru Bauchi akan wannan ya mutu. To irin waɗannan me aka ce muna girmama waɗannan, kuma muna bibiyar masu sukar su da masu zagin su, su ne a ƙasa koko su ne a ƙasa. Masu sukar tasu har suka mutu ba san mai suna yi ba. Su kuma yanzu ga sunan su yana nan, sunan Jafar yana nan duk inda ka buɗa, sunan Sheikh Dahiru Bauchi yana nan duk inda ka buɗa. Irin wannan abubuwan.
To a matsayinka na mawaƙin siyasa, kana ganin waƙoƙinka na siyasa suna ƙarfafa dimokuraɗiyya wajen neman yadda za a haɗu a taimaki al'umma, ko kuwa zafafa adawa kaɗai suke yi?
Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu za ku ga yadda muka dawo, wato muka zo muku da cikakkiyar tattaunawa ko mu ce hira da aka yi da mawaƙin siyasa Dauda Adamu Kahutu Rarara, inda a 'yan kwanakin nan tsakanin jiya zuwa shekaran jiya aka ji wasu waƙoƙi sun fita dangane da siyasar Gombe, inda yake yaba gwaninsa na Gombe kuma yake yin habaici ga ɗaya ɗan takarar, waton Prof Isa Ali Pantami, inda wannan abin ya tada ƙura ƙwarai, inda wasu ke ganin wannan ba siyasa ba ne, cin mutunci ne, wasu ke ganin a'a, duk yana ƙarƙashin zambo irin na siyasa. To amma kafin mu samu ku cikakken tattaunawa, za ku je na magana Allah ya ji ƙan Sheikh Dahiru da kuma Sheikh Jafar, inda yake wasu magana yake kuma nuna cewa su waɗannan malamai ne suna girmama su. To shin yana nufin Isa Ali Pantami ba malami ba ne yasa ba zai girmama shi ba, ko me yake nufi? Ku biyo mu cikin wannan tattaunawa, za ku ji dalilin da yasa ya kawo wannan magana. Sannan akwai wata tambaya da aka fara masa akan cewa shin shi waƙarsa tana kawo ci gaba a harkar dimokuraɗiyya ne ko kuma tana ƙara zafa adawa ne? Duka in kun biyo mu ciki da ma wasu abubuwa da suke wato masu yawa a cikin tattaunawar da aka da shi wanda za ku so ku ji, duka za ku ji me yake faruwa a cikin wannan al'amari. Shin wannan waƙa da ya yi haka kawai tsokana ce ya sa ya wannan waƙan, ko kuma martani ne ya yi? Menene yake faruwa? Me gaskiyan al'amari? Kamar yadda da yawa wasu suke ta cece kucen cewa a'a, yaran Pantami suka fara, a'a, Rara kawai abinsa ne ya motsa, a'a, me Rara yake nufi? Duka in kun biyo mu ciki wannan da ma wasu zantuttuka, hatta abin da ya shafi ɓangaren ƙungiyarsu ta wato tacin da suka yi da kuma wannan da suke fama da ita na Triple R da suke ƙoƙarin yaɗawa mutane, inda ake ta cece kuce a kai. Duka dai in kun biyo mu a ciki za ku ji tattaunawa gaba ɗaya wanda ya shafi wannan al'amari, musamman da ita wannan waƙa dama a kanta ne aka tattauna, kuma za ku ji menene ke faruwa gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, kuma da sharing ɗin wannan bidiyo, kuma wanda ba su yi mana subscribing ba, ku mana subscribing domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kuma kada a manta da mana like. Mun gode, mu je zuwa.
A yau cikin shirin siyasar zamani muna tare da shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara domin jin dalilinsa na yin wannan waƙa, hujjojin da ya dogara da shi da kuma martaninsa game da cece-kucen da ta jawo. Malam Dauda, barka da zuwa shirin siyasar zamani.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barka da Juma'a, muna fa kowa fatan alkhairi, birni da ƙauye, ciki da wajen gari.
Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim, ku biyo mu domin jin abin da baƙonmu na yau ke tafa da shi. To Malam Dauda, me yasa ka fitar da wannan waƙa a wannan lokaci?
To, Hajiya Maimuna, ban san kin yi magana kin ce an yi, kin yi magana Farfesa an masa waƙa ko Pantami an masa waƙa. To ni ban san wace waƙa kike nufi ba.
Akwai waƙar da ka saki a kwanakin nan.
Yawwa.
Wadda ka yi ta domin sa kai maganganu da dama a cikin wannan waƙa, ita nake nufi. Me yasa ka zaɓi ka fitar da ita a wannan lokaci?
Wannan ki ji ka faɗa, amma ni ba na faɗa ba.
Amma waƙar da take yawo a kafafen sada zumunta da ka yi ta ba kai kai ba ne?
A'a, ni na yi waƙa na ce malam kayi rawa ba wai ba.
Amma ni ban ce wani na mawaka ba ko kowa ne. Kisan riga ce ake yi ba wuya. Idan wanda ya ga za ta mai daidai ya ɗauka ya sa wannan gare shi. Amma ni na yi waƙa ta siyasa, na yabi ɗan takarata, na yabi gwamnan Gombe a ciki. Amma ni ban ce da wani nake ko da wani ba. Ai akwai 'yan takara da yawa a jihar Gombe.
To a naka ɓangaren da wa kake wannan waƙa?
Da wa nike yi koko da me aka ce da suwa na yi?
Domin wa kai wannan waƙa?
A ni na yi waƙa domin jam'iyyata. Ni duk inda rigima take akan jam'iyyata ne. In baka taɓa jam'iyyata ko ɗan jam'iyyata ba na a ciki.
To ya za ka yi, me za ka ce game da zargin wasu na cewa da ka tashi yin waƙar ka yi ta ka soki Dr. Isa Ali Pantami? Me za ka ce game da wannan zargin?
Maimuna, kin san mahaukaci in baya duka ba ruwan gwamnati da shi, sai ya daɗe yana yawo. Amma da ya fara duka sai ya killace shi. A wannan magana da yake yi, duk wanda yake zargi ko wanda yake cewa kaza, wanda yake sai na kira sunan wani, na ce wani, sannan na ce wani. In zama Maimuna waƙa, Maimuna zan kira, ki zan kira. In zama DLC waƙa, DCL waƙa, to DCL zan kira. Wannan waƙa ta DCL ce. In an ga sabanin abin da doka taka, to na taka doka. Amma waƙa ne na ce malam kayi rawa ba wai ba. Watakila wani malamin yayi rawa, ko kuwa watakila wani malamin yayi wasu abubuwa da suka yi kama da waƙar. In ya ɗauka ya ɗora, wani tashi ce. Saboda aikacin kisan siyasa ake yi. Akwai tsarin doka da ya ba dama ka kira sunan mutum ma ka ce wani. Amma mu a waƙa, ko kuma ni yawanci a waƙa ta, nakan yi me aka ce harbin iska ne, ko kuma ɗinka riguna wadda ba wuya a jikinta. In yabi mai gidana in ce kuma da wane da wane ko da uwa da u'u. In ka ce ta maka to taka ce, in baka ce ta maka ba ruwanka. Shi za ban bana fuskanta wai in ce wane na ma ko da wane nake. A'a, babu siyasa ce. Ni kawai jam'iyyata APC nake yi, kar ka taɓa dan APC. Saboda haka akan APC ne zan yi komai da shiga ina yi wanda zan kare mutuncin jam'iyyata, mutuncin mutanen jam'iyyata, wanda kuma bai taka doka ta ƙasar mu Najeriya ba. Wannan.
To a matsayinka na wanda ka yi ilimin addini, to me yasa ka zaɓi ka ce malam kuma ka danganta shi da wa'innan kalaman da ka zaɓi ka danganta shi da shi?
Malami ya kalli wane ya ce mai aka ce fasiki ne ko fajiri ne. Kin ga wannan ba mai wa'azi ba. Wannan yana lalata tarbiyyar yaran da taso ne. Saboda babu wani hadisi, kin gane, babu wani hadisi da ya saukar da cewa, ko kuma wata aya ta saukar da zaka ma mutum wa'azi amma ka kira shi da fasiki ko dan iska ko kaza. Kin gane su? Saboda haka to akwai irin wannan malaman. Wasu malaman kila sun sani, wasu kuma da gangan suke, wasu kuma ba su sani ba. Wai shi wani ya zagi wannan, ya zagi wannan, shine wa'azi.
To amma Malam Dauda fa, Hausawa na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Shine aka ce miki wannan Hausa ne suka faɗa. Ai yanzu na ce miki ai Bahaushe ya ce duk mahaukacin da baya duka ba ruwan shi da gwamnati, gwamnati ba ta kula shi. Sai ya fara duka sannan sai a killace shi. Duk wanda ya magana a nan ya ce wane, ya ce wane, in ya ce ni, to ya san jikin shi zai gaya masa. Dan kayi zagi kana aikata comment, dan kayi comment ka zage ni ko kana wannan, dan mai siyasa ake
To mu dawo batun cewa ka dan alakanta malamai da wa'innan kalaman. Shin idan za a baka dama ka canza wasu kalamai da ka yi amfani da su a cikin wannan waƙa, duba da cewa mutane da yawa ba za su ji daɗi ba yadda ka ambaci malami, malamin addini. In ka ce malam addinance ana nufin wani mai daraja, kuma ka danganta da wa'innan kalamai, akwai abin da kake ganin zaka gyara?
Ta ne kisan da ake mai aikata, ni almajirin malam ne kuma dan malam ne. Saboda kakana malami ne ni. Tunda kakana yana koyar da Fulani a cikin daji. Babana kuma da mai aka ce da allo aka san shi, almajiri ne. Kuma ni dan shi ne. To kin ga ni duk wanda zai zo a malam mai aka ce ba zan ce ba za ka fi ni karatu ko ka fi ni ilimin wani abu, amma dai ba za ka nuna min malam ba, saboda ni mahaifi na malami ne. Da yawa yawanci shi sa malaman da suke suka ta ma suke zagi na bana kula su. So ina kallon su a matsayin iyaye, amma kana haura wannan danjan na fuskanci ka bar layin kan iyaye na, dan iyaye na ba za su yi wannan ba, babana ba zai wannan ba akan me aka ce a matsayin wa'azi ya zo ya kalli wani ce mai dan iska, ko ya kalli wani ce fajiri, ko ya kalli wani ce fasiki. Wani malamin kawai daga ya fara karatu zai ci daga ƙarshe, daga ƙarshen nan kawai zagin mutane zai shine fara kun karatu shi. Wannan ba wa'azi ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muna gani amma muna kyalewa saboda mu muna cikin inuwar, muna cikin gidan, mu yan cikin gida ne. Duk yadda za ka yi dai ka ce mun kolo ne, almajiri ne, kin ga dan almajirai, to a nan niki. Saboda dan ka zo ka ce malamai, Gane? In ka ce malamai, mu wajen mu ne, amma mu muna gane malaman irin me aka ce iyayenmu da kakanninmu da kuma malamai magadan annaba wanda aka sani. Ai yanzu akwai malamai da yawa waɗanda kina ganin su ne kin san malamai ne. Abinda kawai suke kira kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Akwai malaman da kawai suna kafewa, za su ce wane dan iska, wane bai yi ba, wane fi mulkin shi kaza. Ba haka ake yi ba. Ni abin da na sani kenan. Amma kin san fahimta fahimta ce. Addini nan da yawa da yawa ne. Wani baya addini, wani musulmi ne, wani kirista, wani kuma yana izala, wani dan shi'a ne, wani dan dariƙa, wani dan Tijjaniya. Da yawa ne. Malaman da suke karantarwa daban-daban ne. Kuma duk wanda ya je gurin wani malamin, fahimtar malamin da ita yake amfani. Ko da ya je da ya ga wata daga baya, amma ya san wata. Shi yasa ba me aka ce muke mai me aka ce da yawa malamai uzuri. Wani malamin dan izala ne, zai gaskata wani abu, sai wani ya kareta shi. To saboda haka idan wannan kake bi kai ya rage, wannan zaka ɗauka ko zaka yi amfani da wannan, ko kuma zaka ne aka ce zurfafa bincike akai. Akwai abubuwa da yawa ake wanda ba ma shiga. Shi hurumin malami ba ma shiga. Kuma duk lokacin da aka ce mutum ya tafi filin ƙwallo, ya sa gajeren wando, ya cire hula, ya cire riga, ya shiga fili, ai duk abin da ya gani shi ake a ciki. Saboda haka akwai ɓangaren malamai daban, akwai ɓangaren siyasa. Duk wanda ya faɗo cikin siyasa, to da irin ya kaca tarbar ya kaca, da irin takalmin da ya zo, ko kuma da irin siffar da ya zo, da haka za a kalle shi. Duk wanda ya shigo filin ƙwallo yana doke-doke, to akwai kuma masu dukan dama su ma a cikin filin. Kila in sun ga shi wancan salin alan ne yana jan gefe yana yin abin da ya dace, to ba su taba shi ba. Amma muddin ka zo cikin filin ƙwallo, ka shigo fili, masu filin nan, kila kai yau ma ka shigo filin, akwai masu filin nan. Misali nake muke a siyasance, akwai 'yan siyasa. In ka shigo cikin da'irar siyasa, akwai wayannan a nan aka san su, a nan aka tsince su, a nan ka san su, in ma za ka tafi a nan za ka bar su. To ba za ka shigo yau a misali ka zo kuma dan ka sa takalmi yau, yau ka ɗauko riga ƙwallon ka sa, yau ka zo kuma ka fara dukan na ciki, ka ce kuma wasu suna kallo su ƙyale ka. In wani ya ƙyale ka, wani ba zai ƙyale ka. Za a ce a ai wannan malami ne, a wannan mai sarauta ne, a to kar ka shigo nan. In kai mai sarauta ne, tsaya a can. In kai malami ne, to tsaya a can. In kuma ka shigo nan, to ka san yadda za ka shigo. Ka shigo wani guri ne wanda duk abin da ka yi fa za a yi.
Kana nufin ka ce kenan in dai mutum ya shigo guri irin wanda ya tsallake inda yake a baya, dole ya karɓi duk abin da
Idan mutum ya tsallaka layi daga inda ya baro ya zo wani guri, to ya tsaya ya gaya ake abin. Saboda sai ya karanta, sai ya san maganar da ya faɗa, bai san wanda za ta fito. Misali kenan, kin gane? Saboda haka wannan layin layi ne na siyasa. Ita da'irar siyasa in ka shigo, abin da ake a gurin shi ake yi. Saboda haka abin da kai ɗin nan shi za a mayar maka. Wani jira ma yake yi. Yanzu akwai masu jira suna nan, sai ka faɗa za su su alta ka yi su mai maka. An ba su kula kawa.
A baya ka ce min kana ganin darajar malamai kuma kana yi musu uzuri.
Ba a baya ba, har yanzu ba ki ce.
To a makalamanka na baya nake nufi. To amma me yasa baka zaɓi kai musu uzuri ba da suka shigo cikin fagen na siyasa?
Hawa, me aka ce, me mana sunan ki ko?
Me mana.
Hawa, shekara ta nawa? Ina ganin baki fara harkar jarida ba lokacin da nake harkar waƙa. Shekara ta 20 kenan ko kuma 19 ina cikin harkar waƙa, kuma waƙa siyasa na fi shahara a ciki. Saboda haka ina ganin ke kwanan nan kika zo. Tun da nake kuma ni mutum ma bai taba zagi na, ni na ga na kalle shi ba, babu. Amma da'ira ta dai, idan ka shigo kai haƙuri da abin da zan faɗa. Ba na tunanin abin da za ka faɗa, dan daman na sani in ma za ka faɗa, kafin faɗa wani ya faɗa.
To kana da hujja bisa wasu zarge-zarge da kai a cikin waƙar taka da ka danganta da malamin da kake cewa duk wanda ya ake cewa kace duk wanda ya tsargu da shi kake.
Shi ne magana ai. Ai riga ce ba wuya. Idan ka san me aka ce idan
Amma menene hujjar da kake da shi dangane da wasu zarge-zarge da ka danganta da malaman a cikin waƙar?
A'a, ana magana ce ta siyasa. Akwai maganganu waɗanda 'yan siyasa suke yi. Idan sun je gurin maganganun suna magana, mu kuma da wani maganganun muke ɗauka mai jojin ɗin abin da za mu yi. In za ka yi waƙa siyasa, ba na so in baki ya gaja consultation kyauta ne, ko kuma in ɗauka ya aka wani da consultation kyauta. Amma na koya miki waƙar siyasa, in kika yau gobe kin zama star. Saboda ni Allah ya bin wannan baiwar, na karanta shekara wajen 10 ina ganin ya me zan faɗa in kina siyasa. Ƙarya ne wallahi. In na faɗa dole sai kin tsaya kin ji abin da nake faɗi. Saboda haka in zaki fara yau ma, na san abin da zan gaya miki fara. In zaki bar siyasa, na san abin da zan miki in kore kin so in yi a ciki. Saboda haka a harkar siyasa akwai maganganu waɗanda mutum in bai tsaya za ka yi ta waƙa siyasa ba za a ji ba. Amma akwai layin da za ka ɗauka na harkar siyasa na komai ma akwai, musamman dai mu a siyasance. Ita siyasa dama abin da take so kullum akan me kake aiki.
Akan jam'iyyar da nake aiki. Ni tun da na fara APC ni ban taɓa rawa ba. Ko kafa ban taɓa tsaya a wani, a'a, a APC nake. Ba ruwana da can, ba ruwana da can, amma kar ka taɓa APC. In kuma za ka shigo APC ka tsaya kyan, muna nan da kai, duk abin da za ka yi za ka ci banza. Sai dai in ina da asus da kai in baka shawara.
To me zaka ce dangane da masu cewa da malam kake yin wannan waƙar?
A to wannan kuma ya rage nasu. Ai ni dai ban ce wani malam ba, malam na ce. Na ce malam kayi rawa. Ai waƙa fa ba fa saki waƙar ba. Kiɗan waƙa ne ba aka saki ake fara rigima. Ai abin da ke cikin waƙa, ai kayan cikin waƙa ya fi rigima. Daga cikin kiɗan waƙa an fara wannan. A wannan nan ni na mai na ta muke na ce mahaukaci in baya duka sai ya daɗe yana yawo, ba ruwan gwamnati da shi. Amma ya tsallaka layi ya gani.
A matsayinka na wanda ka shahara a cikin wannan fage na waƙar siyasa, shin yaya kake bambance layi tsakanin cin mutuncin mutum da kuma waƙa ta siyasa?
Yawanci mutanenmu wanda suke cewa a me aka ce ana cin mutunci a siyasa ko a me aka ce a waƙa ko kuma wani abu ana yi, yawanci waɗanda suke shigowa waƙar da kani, kin fuskance ni, ba su da ilimin waƙar siyasa. Saboda shi in ya saurari waƙar zai ce kamar cin mutunci aka yi, wanda bai da ilimin siyasa kenan. Amma wanda yake da ilimin siyasar shi ya san wannan ba cin mutunci ba ne. Daman ita a siyasa duk in an zo kina da wannan gidan naki fari ne fat, to so nike in mai da shi baki ni a gurin masoyana, dan ni in mai da nawa baki ya zama fari. Kullum haka ake. Ko kuma tallata na ɗauko, to na fi so a sai nawa, ke ma kina so a sai naki. To ya zan yi talla idan namu da naki ɗaya suke? Ya zan in bambanta da me zan, me aka ce, wani irin wanka zan manawa? Kin gane? Wata irin daraja zan banawa? Wani irin abu ne zan faɗa wanda mai kaurare na zai gamsu ya gamsu da ni fiye da ke? Duk haka ake yi. Kin fuskance ni? Ko da ni da ke mun sa rai in muka hau za mu yi maganin matsalar ruwa, ni da ke mun yadda za mu yi maganin matsalar asibiti, amma idan na zo in ce ni a cikin asibitin ma sai an sa gadaje, an kawo magani. Kin fuskance ni? Ke kuma kin ce duk wani harkar lafiya za a yi asibiti, za a yi komai. Kin ga baki bar sauran ba. Ni kuma sai ne nawa da kwalliya da haka, kila nawa sai fi karbuwa. Dama haka abin siyasa yake. Ka gyara me aka ce, ka fito da abin ka yanda kowa zai gane. Yanzu yawanci yan siyasa, duk yawanci mun zama yan siyasa, amma babu ilimin siyasar. Shi yasa wani in ya waƙa siyasa ko aka yi maganganu, ai akwai maganganu da ake a kira sunan wani, me aka ce, doka ta ba da dama a ce wane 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 ba za ka iya ba, wane ya fi ka, duk wani ta ba da dama. Amma a waƙe ni me aka ce, ni ban cika yin haka ba. Ko magana zan yi haka, ba zan kira sunan wane in ce wane ba. Amma in kin ji na kira sunan ki na ce Maimuna, Maimuna kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, na sani wanda in kin zo ma ko kotu muka je ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, Maimuna tana da shi. Irin wannan nake yi ni. Ni ina da shi yasa ni na bambanta da ni waƙa ta tana da kaifi, baki yana da kaifi. Ba kuma abin da kuma yake kawo wannan problem din, yawanci na zauna a gaban kakata. Na yi zaman gaban kaka, na dan iya maganganu, kuma Hausa ta wani zubin wasu mutane ba ma sa fahimtar ta. Kin gane? Wani bai ma fahimci abin da ke cewa ba, kawai sai ya ce wani ai zagin wani yayi. Kin gane? Wani magana ce wanda ba zai fahimta ba. Wata magana ce mai aka jawo, wata Hausa ce. Kin san mai bukulu?
A'a.
Ba ki san bukulu ba? To kila yanzu na ce bukulu ki ce na zagi wani. Amma kin san hasada ai?
Tabbas.
To hasada ita ce bukulu. Wannan ba kyauta. Ki ga wani.
To yaya kake kallon waƙoƙinka kenan? Kana so ka ce a waƙoƙinka baka taɓa cin mutuncin wani ba?
Ai babu cin mutunci a waƙar siyasa. Sai dai ke abin zai iya zama cin mutunci a gurinki. Ai duk lokacin da kika zo da abu aka rusa. Kin gane? Duk lokacin da kika kawo tallaki na ce nawa ya fi naki, ke za ki ga ni ban kyauta miki ba. Kuma kina da kanwa? To yanzu da ke da kanwa kin kuna takara. Duk lokacin da na zo na ce Maimuna kin fi su o'o, me za ta ce ita?
Ka ba mu amsa.
Ai da ita nake ko? To ni ba da ita nake ba. Kuma ni na faɗi abu ne ne aka ce a duhu wanda ban ce sunanta ba. Amma duk yadda yake ko ɗanki ne kuke takara da shi, in aka yi masa waƙa ta yi daɗi, aka faɗi wani abu da baci gane ba, za ki ce cin mutunci aka yi. To ita haka waƙa siyasa.
To amma Idan babu 'yan takara guda biyu, ya za a ka ce ta fi su o'o?
Wanda bai san abu.
In mutum shi shi kaɗai ne, ai ba zai yiwu a ce ya fi su o'o ba. Dama in aka ce ka fi su o'o, ga wanda kake tallatawa, ai kaga da ɗayan shi kake.
To yanzu ke me aka In banda dai ke na haka Kina dan layin mu haka na me aka ce na dan girme ki kaɗan ko da watanni, amma dai to me aka ana takara mutum ɗaya ne?
Tunda su biyu ne a fagen.
Shine na ce to in ba rami me ka rami, mutum biyu ne a tsaye a
To ai duk shine harkar siyasa. Duk lokacin da aka ce siyasa, ko mutum 1000 ne, mutum ɗaya ne zai samu. Sadaka in nawa ne, ni na fi son nawa ya samu. Haka ke ma in kina da naki, kin fi so naki ya samu. Ko kina ɗan takara ne ke ma Gomban?
A sai dai ko kai. Wannan sabgar ku ce.
A to wanda ni ne ake kin ci takara kawai kin ci. Kin gane? To ni haka ake yi, ko mutum nawa ne suke takara, mutum ɗaya ne zai samu. In kin gane ɗan takara, to kawai takara ake yi sai wanda Allah ya ba. Kuma kowa na ƙoƙari ya yi addu'a, ya yi duk yadda zai yi dai nashi ya samu, ya kwantar da mutane shi hankali. Akwai magana da ake don kwantar da hankali, me aka ce kwantar da mutane hankali. Akwai, ina ganin me aka ce kwanan kika zo yau shekara 8 kenan ko kuma shekara 10, na yi wata waƙa na ce mai malfa ya karaya, ya ce magana zaɓe a ɗaga, a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar ta kusa kawo rabin ƙuri'ar da Buhari ya samu. Kin san me yasa? Ki ce an gaya miki, ba ki sani ba?
Ban sani ba.
Lokacin da aka ce an ɗaga zaɓe, duk mutanen Buhari sun karaya, kowa jikin shi ya sanyi. Saboda dama an ce in ma an ci zaɓen ba za a bayar ba, ba ma za a bari a zaɓen ba. Kawai sai aka ce an ɗaga. Kawai na je na zauna na ce, ah, to ya abin ki? Sai in ga kowa na cewa, a dama haka za su mana. Ya ce, a to in na bari a haka wani ma ba zai fita zaɓe ba, in na bar abin ya tafi a haka. Sai na shiga studio, sai na ce abin kiɗa. Aka ce wani kiɗa? Na ce mai malfa ya karaya, ya ce magana zaɓe a ɗaga. To a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar daga lokacin da mutane aka ce mutanen mu allura, ana tura waƙar ta shiga ko ina, ko ina Najeriya sai ta buɗe, ita kawai ake ji, mai malfa ya karaya, mai malfa ya karaya, abokin takarar mu kenan ya karaya, abokin takarar mu ya karaya. Abincin gani faɗi sunan shi ba, na ce mai malfa. To wannan shine ake jefa wa magoya, me aka ce, abokan adawa, ko dai a karya musu gwiwa ko kuma a me aka ce a ƙarfafa musu gwiwa. Haka ake yi.
To Malam Dauda, idan muka koma ga waccan waƙa taka da kace har yanzu ma bata sauka ba baki ɗaya. Me yasa ka zaɓi ka sake ta a daidai wannan lokaci?
A lokacin ta ne, ani gaba nake bi. Wannan waƙa da na gaya miki ba lokaci ba ne yanayi ta.
To wannan wace gaba ce?
Yanzu ke na zo in miki waƙa suna baki haihu ba. Muna yanzu kawai a ce na zama mai aka ce na miki waƙa suna Allah ya raya ko kuma kina da ciki. Me ka wannan magana? Ai gaba ake ɗauka ai waƙa. Waccan waƙar gaba ce, wannan ma lokacin ta ne wannan waƙar na hauta. Shi yasa kika ji waƙar ma. Ai waƙoƙi da yawa ana yi duk ba a san an yi ba. Amma yanzu duk lokacin da kika happy birthday, idan ne miki waƙa ko makiyin ki sai ya ji waƙar. Saboda lokacin wannan lokacin ki wannan farin cikin, kuma dole ke ma kin ji waƙar, kuma za ki ji daɗi ko da waƙa bata daɗi ba. A'a, wannan ya tuna da ni kuma ya min abin da nake so a lokacin da nake so. Haka mai jego a lokacin take jego, lokacin take buƙatar kunun kanwa ko kuma ruwan zafi.
Zan so in san mecece wannan gabar da ka ce an zo.
Shine gaba ina ta baki sata amsa a cikin harkar nan, kuma wannan consultant ne sai an biya ake biya. Duk lokaci shi lokaci ake sallata. Kin fuskance ni? Ita waƙa
A naku sashen na siyasa mecece wannan gabar da ta zo?
a siyasance Akwai gaba gaba da muke bi na yin waƙa, ba wai waƙa ake barkatai ba.
Kamar wa'innan
Shi sa mawaka da yawa za su yi ta waƙa ba ta da amfani kuma ba a ji. Ki fuskance ni? Sai dai mai waƙar ko wanda suka ma ce wannan mun gode fa mun ji waƙa, Allah saka alkhairi. A'a, akwai lokacin da waƙa take amfani, wadda in an ji waƙar a lokacin, kamar da aka cewa kana raba kamfen uku ne kai rabi, wani yana gida. Saboda ita waƙa tana da kawai lokacin da muka fara waƙa, Allah ya ji gan me aka ce Abdullahi Gwarzo ba ɗin ya mutu ba. Lokacin da muka yi waƙa Mai Malfa Kare na, akwai wata waƙa da ya zo Mai Malfa Kano, zuwa Mai Malfa Kano, na faɗi wasu abubuwa a ciki nan ma an ce na ci mutuncin ya aka shugaban ƙasa. Kuma ni ina mutane uzuri waɗanda ba su san harkar siyasa ko ba su san waƙa ba ne. Ita waƙa damun abin da ake so calling attention. Ran da shugaban ƙasa na wancan lokacin Goodluck ya zo Kano, washe gari ne wannan waƙar Mai Malfa, zo Mai Malfa Kano. A ranar muka tabbatar da PDP ne wani abu dai wanda babu yanda za a yi wani ɗan PDP ya samu farin ciki zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Na yi ta ne akan ya aka ci abubuwa biyu.
Kamar wa'inne da wa'inne?
Za mu fara campaign, to kowa ya kiyaye bakin shi, ya san me zai faɗa a gurin kamfen ɗin shi. Ai ba a fara ba.
Sai kuma me?
Waƙar kamfen ɗin ai ban yi ta ba, kin gane? Sai kuma na yi wannan waƙa saboda mu farkar da mutanenmu na APC, ba wai ma iya Gombe ba. Duk da waƙar ta me aka ta shafi Gombe ne, ta shafi shi dan takararmu na Gombe. Dan a cikin waƙar inda kin ji gaban an ce abin da nake faɗa shine me aka ta shari kukuyu girman malam ya zube. Kin gane? A me aka ce a gaba kenan, me aka ce malam ya yi bari, Jamilu Gwamna ya ci gari.
Cikin waƙan ne aka faɗi wannan ba, amma duk me aka ce wannan fa iya samfotin waƙan ne fa ake rigima kan shi, hanjin bai fito ba, kin gane? To amma ni dama ina da uzuri da duk wanda shi zaci ga wanda zai zage ni, wanda zai kaza da wallahi bana kula shi. Ni abin da yake gabana shi na fi, kuma alhamdulillahi bakin gwargwado ana samun nasara. Nasara ya ta Ubangiji ci dama, to kuma gurin shi muke roƙa kuma ana samu. To ina ganin Maimuna, in kika samu lokaci sai ki zo in rubuta miki yanda ake in za ki fara ko a dan harkar jaridar nan ma zan iya taimakon ki, saboda na dan goggoga, kuma ina dan bibiyar yan jarida, ina dan bibiyar manya-manyan da kuma na tsakiyar da kuma yan yare-yaren da suke tashi. Kin san akwai dan jarida da zai yi trending yanzu ba zai ƙara yi ba, kin gane? Akwai wanda kuma yanzu kina jin sunan shi, kun gani? To hakkin mutum kina jin sunan shi, ba ki jin sunan shi ba, sai dai in ya ce ya daina, ko ya ce ya daina ba ki manta da shi ba. To me ya ke cewa akwai irin wannan, akwai irin su malam ya ke ce Alhaji Mamman Shata. Duk wanda yake waƙa yanzu, mawaka wajen 100 sun mutu, amma in an tashi labari wa ake magana? Ki faɗa mana, kake son zuciya ko dan ke ina ce?
Shata.
Ke ina ce?
Ni yar Katsina ce.
To a ki abin da ke wato ina ganin akwai abin da kika ɗauka. Ki faɗa mana, duk wani mawaki yanzu ana cewa mawaka kaza, an dai arewa ne, wane ya mutu, wane ya mutu, amma yanzu abin da za a fara baka lamba, ko dai a ce kana yin kamar Shata, ko kuma Allah ya ji kamar Mamman Shata. To irin wannan ake ajiyewa. Kuma akwai malamai, kun gane, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan Man Jafar, Allah ya ji kan Sheikh Dahiru Bauchi. Wa'innan malaman, ni da ke dai har mu rasa ranmu ba za a daina magana su a gaban mu ba, ko muna son su ko ba ma son su, saboda abin da suka tunkara kawai mai aka ce Ubangiji suka tunkara kawai, kar a yi kaza ba daidai ba ne, da kaza ne daidai. Kuma wannan Allah ma ya ce ba wai wannan ba ne shari'a, a kawai faɗakar wacce wannan akan ta suka tsaya. Jafar akan wannan ya mutu, haka shi ma ya ga Sheikh Dahiru Bauchi akan wannan ya mutu. To irin wa'annan me aka ce muna girmama wa'annan, kuma muna bibiyar masu sukar su da masu zagin su, su ne a ƙasa koko su ne a ƙasa. Masu sukar tasu har suka mutu ba san mai suna yi ba. Su kuma yanzu ga sunan su yana nan, sunan Jafar yana nan duk inda ka buɗa, sunan Sheikh Dahiru Bauchi yana nan duk inda ka buɗa. Irin wannan abubuwan.
To a matsayinka na mawaƙin siyasa, kana ganin waƙoƙinka na siyasa suna ƙarfafa dimokuraɗiyya wajen neman yadda za a haɗu a taimaki al'umma, ko kuwa zafafa adawa kaɗai suke yi?
Ke ma shaida ce wallahi, sai ki san kanki. Wallahi ke ma shaida ce.
To ka shaidi kanka.
Yanzu nan waƙa ce ta kawo ki. Akwai waƙar da kika yi ta kawo ki. Kin fuskance ni?
Mutane za su so su ji daga baki.
Su ma mutanen, ai kin san me aka ce, karin arta magorin ce wajen ni zan wasa kaina. Duk inda ake harkar siyasa, in na je gurin, in dai a waƙa ne ba kowa, saura ni kawai. Sai dai in na tafi za a ce to akwai wane, akwai wane. Ba komai ba ne yasa wannan, kawai ni ina da alƙibla ne, in nayi nan to ni a nan nake.
Mece alƙiblar?
Yawwa, idan na ce in na kama hanya na ce yau Maimuna nake yi ni, to Maimunan nan duk wanda zan ma alaƙa da shi ta hanyar Maimuna, ba zan kauce ba. Idan riba za ki samu muna tare, in akasin riba ne ma zan tsaya da ki, saboda ban san ina zan je in faɗa ba. Saboda siyasa ce, takara ake cewa. Zaɓen nan mun yi, gwamna ya sauka ya gama, wani ma ya gama, wani ya takara jiya bai ci ba, shekaran jiya bai ci ba, yau yana takara bai ci ba, gobe yana tsammanin zai ci ko ba zai ci ba. Kuma wanda ba kya tsammani shine zai zo ya ci. To amma in ka tsaya akan alƙiblar ka, shi wannan da kake tare da shi da kuma mutanen da kake, me aka ce, wayan ma da kai da kake gaya musu, za su fi gazgata ka a matsayin mawaƙin siyasa. Kuma kana da alƙiblar siyasa. Mawaƙin siyasa fa daban, mawaƙin nishaɗi daban, mawaƙin kuma me aka ce neman kuɗi daban. Wani mawaƙin zai ma wannan waƙa, ya ma wancan waƙa, ya ma wancan waƙa, to wannan karuwa kenan. Karuwan mawaƙi ne zai ma wannan ɗan takarar waƙa, kuma ya ma wancan, kuma ya wancan jam'iyyar waƙa, ya ma wancan. Kin gane? Amma in ba karuwan mawaƙi ba, ya za a yi ni ina APC in je in ma PDP waƙa, kuma in dawo in ma ADC waƙa, to me zan samu?
To yanzu
Wa a'a, wane ne ya saurari waƙa ta a ciki? Maimuna, yan PDP ne za su ji koko yan APC ne koko yan PDP? Ba zai yiwu ba. Mu a siyasance wallafa muke cirin waƙa. Duk da yanzu ba a bambanta mu da mawaƙan. Mawaƙin nishaɗi ko wani ma kin bashi kuɗi yanzu zai miki, gobe kuma dan PDP ya kawo masa, gobe zai masa, jibin dan ADC ya zo gobe ya waƙa.
To yanzu ita wannan waƙa da kai wa Jamilu Gwamna, kana ganin za ta taimake shi ya samu goyon bayan jama'a ko za ta jawo cece kuce ne kawai?
A cikin ikon Allah, wallahi ki ma shaida ce. Ni ina so ku riƙa sa abin a ranku ne. Ke jarida ce, amma in abu ya zo a ranki, kin gane, na cewa eh wannan abun ni na tabbatar da yayi tasiri, kawai sai ki tsaya a nan. Waƙar gashi ta yi tasiri yanzu ko kuma tana da tasiri, saboda duk wani ɗan Gombe yanzu alhamdulillah ya farka, musamman ɗan APC.
Ya ce ba za mu ce ba mu da makiya ba ko ba mu da magauta, amma dai a cikin magautan muka fito muka ci zaɓe, kuma muka fito muka ƙara cin zaɓe, kuma Tinubu ya zo ya ƙara cin zaɓe a nan. Kuma me aka ce, Inuwa ya kai gwamna sau biyu, ya gwamna, ya ƙara yin gwamna, kuma yanzu Inuwa zai tafi sanata in Allah yadda, kuma me aka Jamilu gwamna zai zama gwamna da a cikin wannan adawar. Kuma duk da irin wannan logan muke yi, magoya bayan mu ƙarfafa musu, maƙiyan mu karya musu gwiwa na cewa san mun fi ƙarfin su. Kuma kullum a haka muke. Ni duk inda aka taba APC to ina nan. Kuma dan APC ko yana so na ko baya so na, ni ina son shi. Ni jam'iyyar nake kallo saboda ita ce alƙibla. Kana kaucewa jam'iyyar, jikinka zai gaya maka. In muna APC za mu ci gaba tafiya ragai ragai, amma kana barin jam'iyya ta, jikinka zai gaya ma. Ni nan ne alƙibla ta, saboda duk in ana bata mare, ni ma ana bata mu. Ke me ya ka kila ke ma kina suke ana bata miki. Babu inda zaka zo ka ce kullun za a maka abin da kake so ne. Allah ne kawai yake wannan.
To a daidai wannan gabar nake son tambaye ka, shin idan kana tare da jam'iyya kuma ya kasance tana aikata wasu kurakurai daga ga al'umma ba su yaba da su ba ko kuma suna kuka a kai, shin za ka gaya mata gaskiya ne ko kuwa za ka ja dai kawai a ta tafiya da kai ba tare da ka ce komai ba?
Alhamdulillah, na ji daɗi mai mana wallahi. Allah ya saka miki alkhairi. Wannan magana tana da amfani. Ni da ke ne, ni yaron gidanki ne, kuma ina iya zuwa gidanki in ganki, zan ga kaninki, zan ga yayanki, zan ga mai janki a mota, zan ga mai dafa miki abinci, zan ganki kanki. Da Allah da Annabi, idan ina so in gaya miki gaskiya, media zan je in faɗa ko waƙa zan je in yi? Dan Allah ki faɗi gaskiya. Kamata yanzu in gaya miki take da ke ko? To ni abin da nake kenan a APC, duk abin da na gani ake yi a cikin gwamnatin nan, ko gwamna ne yake yi, sai dai in bai ban dama in gan shi ba, ko minista ne ko shugaban kasa. Na je gurin shugaban kasa sosai akan matsaloli na arewa ko kuma na me aka ce abin da ya shafi wani abu na masana'antar mu ko kuma na wani kaina. Kin fuskance ni? Ba kowa ba ne zai je gurin shugaban kasa yayi wani magana wallahi. Kowa ya je tashi ce ta kai shi. Yawanci ko me ya kasa duk arewan kuma kira jin mahaukaci. Ban san ko dai kowa kan shi sani, amma na je gurin shugaban kasa wajen sau huɗu, kuma duk me aka ce sau uku magana tsaro nake yi ko kuma magana arewa nake yi. Wannan ba wai abin da zan faɗa a media. Kin gane? Saboda haka tunda ina da access da NSA, ina da access da ministan tsaro, ina da access da ministan noma, ina da access da me aka ce Chief of Army Staff, ina da access da me aka ce da DSS, ina da access da ne IG na ƙasa. To don me zan zo in ce he na yi terere a media ne sannan za a ji kokena? Babu. Shawara ce yana da ita zan je in kai. In ko ban gano ba, zan je in ce musu wai me ake ciki akan kaza kaza. In zo in gaya musu yana kwanan nan mun buɗe ƙungiyar Triple R.
A daidai wannan gabar nake son in tambaye ka, tunda mun zo batun ƙungiyar ku ta Triple L ta Triple, sorry, a daidai wannan gabar nake son in tambaye Tunda mun zo kan batun
Triple R Kannywood. Bari in kin haddace sunan sai.
Yawwa, to kafin mu yi sallama da ku, bari mu ɗan shiga cikin jaridu mu ɗan ga abin da ake fafatawa a dai still Nigerian. Kana daga baya kuma sai mu sallama da ku. Duk da bidiyon wato ya yi tsayi da yawa ne a yadda yake ya sa muka yanke muku shi. Amma muna sa ran za mu kawo muku part 2 a nan gaba idan hali ya samu. Idan kuma hali bai samu ba, ga masu buƙatar ganin cikakken bidiyon za su iya garzayawa shafin DW Hausa a Facebook domin ƙarasa ganin yadda abun ta kaya. Idan muka dawo labarun Najeriya da wasu sassa daban na duniya, bari mu fara da Najeriya. Za mu ga cewa da ɗumi-ɗuminsa gwamnatin tarayya ta ƙasar Najeriya ta sanar da shirinta na cire tallafin wutar lantarki daga shekara ta 2027, wato lokacin da ake tunanin tazarcen shi wannan shugaba na Najeriya na yanzu, Tinubu kenan. Allah ya kyauta, ku ce sabon matsin lamba yana gab da zuwa kenan, Allah mana magani. Ga cikakken rahoton: gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta fara cire tallafin da take baiwa ɓangaren wutar lantarki daga shekara ta 2027 a wani mataki na wato gyaran tsarin samar da wutan lantarki wato a ƙasar. Ministan wutar lantarki ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a ranar Juma'a, inda ya ce matakin zai taimaka wajen rage wato bashin da ke addabar ɓangaren tare da ƙarfafa masu zuba jari su shiga harkar samar da ingantacciyar wutar lantarki a faɗin Najeriya. In kuka tsananta mana kan wuta, sai mu ƙyale muku kayan ku kawai, ba shi kenan ba, ai ba dole ba ne. Idan kuma muka koma Gabas ta Tsakiya, za mu ga cewa da ɗumi-ɗuminsa Iran ta kai hari kan sansanin sojin Amurka na Sheikh Isa Air Base da ke Bahrain. Rundunar sojin Iran ta sanar da ranar Alhamis cewa ta ƙaddamar da harin kan wato kadarorin sojin Amurka da ke sansanin Sheikh Isa Air Base a ƙarƙashin wato a ƙasar Bahrain. A cewar kafofin yaɗa labaran gwamnatin Iran, an kai harin ne ta amfani da jirage marasa matuƙi wato drones, inda aka ce an nufi na'urorin samar da wutar lantarki, tsarin jagorancin jiragen sama da wurare wato da wasu gine-ginen gudanarwa da tallafi na wato sansanin. Iran ta bayyana cewa harin wani ɓangare ne na martaninta ga hare-haren da take zargin Amurka ta kai mata. Har yanzu lokacin haɗa wannan rahoto, hukumomin Amurka da na Bahrain ba su fitar da wata sanarwa da ke tabbatar da ko musanta iƙirarin Iran ba, kuma ba a bayyana cikakken bayani akan irin ɓarnar da ƙasar da ma wato ƙasar da harin ya haifar ba. Idan muka matsa gaba, za mu ga cewa har ila yau da ɗumi-ɗuminsa Iran ta yi wato iƙirarin kai hari kan sansanin sojin Amurka da ke Kuwait nan ma. Can Bahrain, nan kuma Kuwait. Wato rundunar kare juyin juya hali na musulunci ta Iran IRGC ta yi iƙirarin cewa ta ƙaddamar da wato wani sabon hari a kan sansanin sojin Amurka na Ali As-Salim da ke ƙasar Kuwait a safiyar Alhamis a matsayin wani ɓangare na abin da ta kira Operation Ƙasar 2 wato Nasar 2. A cewar sanarwar IRGC, harin ya lalata rumfunonin ajiye jiragen sama marasa matuƙa drones da dai sauransu wato guda biyu da kuma cibiyar ajiyar man fetur da ake amfani da ita wajen aikin jiragen yaƙi da jirage masu saukar ungulu. Rundunar ta kuma yabawa masu zanga-zanga a Iran da ke neman ɗaukar fansa kan jinin waɗanda ta kira shahidai, tana mai cewa hare-harenta za su ci gaba har sai an kori sojin Amurka daga yankin. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin Amurka ko Kuwait da ta tabbatar da wannan hari da muke bayani a kai. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa nan ba ka ce da ɗumi-ɗumi wato da ɗumi-ɗuminsa wasu sojojin Isra'ila sun fice daga sansanin Sde tare da barin makamansu a gurin. Rahotanni na cewa wasu sojojin Isra'ila sun fice daga sansanin sojin Sde inda suka bar makamai da wasu kayan aikinsu a wurin.
Bisa ga rahotannin farko, an ce ficewar tasu ta biyo bayan taƙaddama da kwamandansu, wato kwamandansu ne wanda ake zargin ya lalata wata alamar rundunar. Wasu daga cikin sojojin sun ɗauki wannan a matsayin cin mutunci wato ga rundunar. Sai dai har yanzu rundunar sojin Isra'ila ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance da ta tabbatar da wannan rahoto ba. Idan muka matsa gaba a nan Najeriya, za mu ga cewa kamfanin simintin Dangote ya samu ribar naira biliyan 600, wato biliyan 638 a cikin watanni 6 na wannan shekarar. Sanarwar da kamfanin ya gabatar ta ce an samu ƙaruwar jarin kamfanin daga naira tiriliyan 2.1 zuwa naira tiriliyan 2.5 sakamakon ƙarin sarrafa simintin da ake yi na kashi 10 da kamfanin ya saba yi. Kamfanin Dangote ya ce yana shirin faɗaɗa siminti da yake samarwa daga tan 55 zuwa tan 80 nan da shekara ta 2030 daidai. Kafin mu ƙarƙare da ku, bari mu tattauna akan wato abin da yake trending a yanzu, wanda wannan shi bidiyon ma kusan ya ƙunshi wannan bayanin ne. Shi ne maganan siyasar Gombe tsakanin Prof. Isa Ali Pantami da Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin Prof. Ibrahim Maqari da kuma shi Prof. Pantami ɗin, wanda Prof. Maqari kullum yana nuna cewa bai kamata malami shiga harkar siyasa ba, inda wannan hatsaniya da ta faru tsakanin waƙar Rara da shi Pantamin ya sa aka dinga ɗauko wannan zance ko ana ƙara dawo da wato shi social media, cewa irin abin da wato shi Prof. Maqari yake tsoracewa malami in ya shiga siyasa kenan, ire-iren waɗannan abubuwan sai kuma gashi sun fara faruwa. Inda akwai bidiyo na musamman da za mu kawo muku akan hakan, inda tattaunawa ta gabata tsakanin shi Pantami da kuma shi wato Prof. Ibrahim Ahmad Maqari. Amma dai ga wata jawabi daga cikin kalamai na Prof. Ibrahim Maqari da yake nuna baya goyon bayan malami zama ɗan siyasa, inda yake cewa al'umma fa suna girmama malami ne saboda rigar da ke wuyarsa ta addini. Yaudarar kai ne malami ya sauya rigar wuyarsa da ta kamfen, tumasanci da maula ga 'yan siyasa, sannan ya zaci zai ci gaba da morar wato wancan ƙimar da mutunci ta malamai. Idan malami ya tare a ƙarƙashin 'yan siyasa ya zama ɗan maula ko kuma ya tsunduma cikin siyasar, to duk fa za a zo a tafi iri ɗaya ne. Idan malami ya zama ɗan siyasa a Najeriya, ƙarshe halin 'yan siyasan zai ɗauka. Idan malami ya zama karen 'yan siyasa mai zuwa yana musu maula, nan ma raina shi za su yi. To duka dai abin sai dai Allah ya kyauta. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da mana sharing, liking, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, assalamu alaikum.